Barkanmu da zuwa Maths for You Hausa. Maths for You Hausa tana ƙoƙarin kawo mana bayanin lissafi da Hausa ta yadda za a fahimta. Yau ma akwai wasu kalmomi da za mu bayyana, kamar misali idan aka ce misali arc. Wannan kalmar arc tana nufin baka. Arc tana nufin baka. Vector, vector tana nufin hamili. Vector tana nufin hamili. Pyramid, pyramid tana nufin dala. Pyramid tana nufin dala. Adjacent, adjacent angle. Shi kuma adjacent angle tana nufin lungu makusanci. Lungu makusanci shi ne adjacent. Lungu makusanci shi ne adjacent. Acute angle, acute angle, shi acute angles yana nufin lungu mai tsini. Lungu mai tsini. Shi kuma right angle, right angle shi kuma yana nufin, right angle yana nufin lungu miƙaƙƙe, lungu miƙaƙƙe. Lungu miƙaƙƙe shi ne right angle. Obtuse angle, shi kuma obtuse angle yana nufin lungu mai faɗi, lungu mai faɗi, lungu mai faɗi shi ne acute angle, shi ne lungu mai faɗi, acute angle. Sannan akwai wani ma, in aka ce polygon, zane mai zane, shi kuma wannan shi ne zane mai gefe da dama. Zane mai gefe da dama shi ne polygon. Shi kuma rectangle, abin da rectangle yake nufi, rectangle yana nufin zane mai lungu miƙaƙƙu. Zane mai lungu miƙaƙƙu. Zane mai lungu miƙaƙƙu shi ne. Sannan akwai in aka ce ma sector, abin da sector yake nufi shi ne yanki. Yanki, sector yana nufin yanki. Ga kuma solution. Solution yana nufin mafita. Solution mafita. Solution mafita. Ko a ce warware. Warware ko warwarewa shi ne solution. In an ce degree, degree, degree shi ne dirja, dirja da Hausa. Sannan in muka ce function of a function, function of a function of a function, da Hausa ana nufin Function of a vector shine manuniyar manuniya, manuniyar manuniya shine function of a function, manuniyar manuniya. Abinda function of a function take nufi. In an ce derivative, derivative, shi derivative tana nufin manuniya. Derivative function shine kamar a ce manuniya. Manuniya. Derivative function shine manuniya. Derivative function shine manuniya. Idan muka ce kuma trigonometry, trigonometry shi kuma adalolin awon lungu shine addalolin awon lungu, addalolin awon lungu shine trigonometry. Trigonometric function shine trigonometrical function shine nan addalolin awon lungu. To, sannan idan muka ce misali natural number, natural number tana nufin adadin ƙidaya, addudan ƙidaya, addudan ƙidaya shine natural number. Akwai kuma integer, integers number, integers numbers, haɗaɗɗun aduna, haɗaɗɗun aduna shine nan integers number. In aka ce rational number, ƙidayar hankali. Rational number. Ƙidayar hankali. Rational number, ƙidayar hankali. Irrational, ƙidaya ba na hankali ba. Irrational number shine ƙidaya ba na hankali ba. Ƙidaya ba na hankali ba. To, in an ce root, shi kuma ana nufin saiwa. Root tana nufin saiwa. So, kamar yadda muka kawo mana darasinmu na yau, mun yi magana akan kalmomin a lissafi da Hausa da bayaninsu da Hausa. Kaga number one mun ce me ake nufi da arc. Arc shine nan ƙidaya. Vector shine hamili. Number three, pyramid, dala. Number four, adjacent angle, lungu makusanci kenan. Number five, acute angle, lungu mai tsini. Number six, right angle, lungu miƙaƙƙe. Number seven, obtuse angle, lungu mai faɗi. Number eight, polygon, zane mai gefe da dama, mai gefe da dama. Number nine, mun ce rectangle, zane mai lunguna miƙaƙƙu, zane mai lunguna miƙaƙƙu.
Number 10, number 10, sector, ana nufin yanki. Number 11, solution, mafita. Number 12, degree. Number 12, degree. Number 13, function, manuniyar manuniya, manuniyar manuniya, derivative. Function, manuniya. Trigonometric shine addalolin lunguna, addalolin awon lunguna, addalolin awon lunguna shine trigonometry. Natural number, adadin ƙidaya, adadin ƙidaya shine natural number. Number 7, integer number, haɗaɗɗun aduda. Number 18, rational, ƙidayar hankali. 19, irrational, ƙidayar ba na hankali ba, ƙidaya ba na hankali ba. Root ana nufin saiwa, root ana nufin saiwa. Saboda haka a biyo mu a darasi na gaba domin ganin wasu sababbin kalmomin na lissafi da fassararsu da Hausa. Thank you. Thank you for watching Maths for You Hausa. Kada a manta da danna mana ƙararrawa domin idan muka saki sabon darasinmu za a gan shi.